Aikin zuciya wadda in ta kyautatu, aikin zuciya wadda in ta kyautatu, jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. Jiki ya kyautata, Annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata, jiki ya gurɓata gaba ɗai.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku ta wannan gidan TV mai albarka a daidai wannan lokaci, inda za mu ci gaba da gabatar da wato darasinmu akan ayyukan zuciya. To a wancan darasi namu da ya gabata, muna karanto maganganu ne na wato bayan Allah nagari na ƙwarai da suka gabata, wato waɗanda wannan bayanai suna yi mana tsokaci kuma suna mana ƙarin bayani akan wato muhimmancin kula da yi wa kai hisabi, ma'ana muhasabatun nafs kenan. Dama mun faro darasi tun a farko muka ce wato yi wa kai hisabi yana daga cikin ayyuka maɗaukaka masu daraja da ya zama dole wato zuciyarmu ta siffantu da shi, ya kasance a yaushe muna ƙoƙarin kula da ayyuka da muke aiwatarwa tsakaninmu da Allah domin gyara a kansu. Kuma a wancan darasi dai mun karanto maganganu da Al'ahnaf ibn Qais da Hassanul Basri, Allah ya musu rahama, suka faɗi, wanda wannan kuma maganganu sun zo ne a cikin wani shahararren littafi na Ibnul Jauzi mai suna Sifatu Safwa. Littafi ne da dama ya tattale shi domin kawo labari da kuma bayanai da kuma tarihi na bayan Allah na ƙwarai da irin rayuwa da suka yi, domin a ɗau darasi, domin a ƙara wato sanin makama yadda za a ƙara fuskantar Allah gurin ayyuka. To kuma muhimmancin dama jin labaru da maganganu na magabata na ƙwarai yana da tasiri gurin gyara wato al'umma. Shi yasa magabatanmu suna son su ji labarin ma waɗanda suka gabace su, domin suna ƙara ƙaimi. Babban malamin fiƙihu Abu Hanifa, Allah ya mushi rahama, yake cewa siratun rijali ahabbu ilayya min kathirin min abwabil fiqh. Yake cewa ni wato labari na mazajen ƙwarai da suka gabata a wannan addini namu na musulunci, in dinga samun labarin su ina ji wani lokaci ya fi min alkhairi fiye da dama daga cikin wato babuka ko wasu matsaloli na abin da ya shafi fiƙihu. Duk da fiƙihu yana da matuƙar muhimmanci kuma ya sani saboda hanya ce ta fahimtar addini, kuma duk wanda Allah ya bashi ilimin fiƙihu to Allah ya nufe shi da alkhairi yadda manzo yake faɗi, kuma ya san haka, kuma shi ma ɗin ya shahara da harkar nan ta fiƙihu. To amma hikimar da yake nufi a nan ita ce wato labari na waɗannan mutane yana ƙara sa ya ƙara son addinin, ya ƙara ma son shi wannan fiƙihun da yake kai, saboda abin ya zo ta hanyar su ne. Sannan kuma yana ƙara kyautata mushi zuciyar shi ya ga irin ayyukan da suka yi, kada ya kasance ya mai da hankali kacokam kodayaushe akan abin da ya shafi wato ɓangaren karatu na fiƙihun, ya kasance kuma ɓangaren abin da ya shafi kula da yanayin ɗabi'unsu da ayyukansu shi kuma ya kasance ya bar shi. Sai yake ganin cewa yana da kyau waɗansu lokuta ya kasance yana samun labari kuma yana karantawa, don wannan abin ma yana ƙara mai ƙaimi ne gurin ƙara dagewa gurin abin da yake kai na wannan ilimi na fiƙihu da sauransu. To akwai magana da muka faro wadda a kanta ne lokaci ya mana halin shi muka tsaya. Maganar wato wani daga cikin bayan Allah na kware da suka gabata, wanda yana daga cikin malamai da suka shahara ta ɓangaren wato hadisi, shine Ibrahimu Taimi. Ibrahimu Taimi, Allah ya mushi rahama, yake cewa mathaltu nafsi fil jannati. Yake cewa haka nan kurin wani lokaci na yi misali, nake cewa misali ni ne gani a cikin aljanna, akulu min thimariha, Ina ci daga 'ya'yan itatuwan aljanna. 'Ya'yan itatuwan aljanna Allah ya ba mu labari a ciki, wanda yake cewa suna, Allah yake cewa suna kusa, qutufuha daniya, wato 'ya'yan itatuwan aljanna suna kusa da wanda yake ƙoƙarin ya taɓo su ya tsinka ya ci, sannan kuma suna da daɗi. Abubuwa daban-daban Allah ya ba mu labari, irin su dabinai, fiha fakihatun wa nakhlun wa rumman, irin su rumman, abubuwa dai da dama wasu muna gani a duniya amma ba irin su ba ne. Allah ya kawo mana ne saboda yadda muke son wannan, mu san cewa to idan muka bi Allah da gaskiya to za mu samu wani mai irin wannan sunan, amma kuma ba shi ba ne. Dan dama nemomin aljanna kamar yadda Ibn Abbas yake faɗi shine wato babu wani abu da ke cikin aljanna wanda yake akwai shi a duniya in ba suna ba. Wato sun yi musharaka, sun yi tarayya ne ta ɓangaren suna. A duniya muna da rumman, to aljanna ma akwai abu mai suna rumman, amma ba irin wannan ba ne ta ɓangaren ɗanɗano da ɓangaren ganin shi da za ka yi. So kaga Allah yake ba mu labari daban-daban irin abubuwa da ya tanada a cikin aljanna na ni'ima da 'ya'yan itatuwa da sauransu. Wannan bawan Allah na ƙwarai yake cewa sai na masalta kaina kaman gane cikin aljanna kuma ina ci daga irin waɗannan 'ya'yan itatuwa. To kaga wannan abu ne mai ƙaramin, ba ƙaramin wato abu ba ne, abu ne mai girma a ce ga ka aljanna. To akwai wani darasi da yake so ya isar zuwa gare ga kanshi, sannan kuma mu ma din za mu amfana. Ya ci gaba da cewa wa ashrabu min anhariha, kuma na misalta kaina cewa gani ina sha daga ababen sha na ƙorama aljanna. Allah ya ba mu labari dama cikin aljanna akwai ƙoramu daban-daban kamar yadda yake faɗi a suratu Muhammad. Daga cikin aljanna akwai ƙorama ta ruwa, tsabtataccen ruwa wanda yake ba jirkitacce ba, ruwa mai daɗi. Sannan akwai ƙorama wadda yake ta giya ne, wadda mai daɗi ga masu sha, ba irin giyar duniya ba. Sannan akwai ƙorama na wato zuma, zuma tatacce na asali, ba irin na duniya ba. Sannan a cikin aljanna akwai ƙorama da ke gudana ta nono, ko mu ce yogurt a yanzu. A nan duniya ma muna matuƙar son shi ko? Allah ya mana ni'ima a duniya, ya kasance daga cikin dabbobin ni'ima wannan nonon nan yake zuwa, gashi ba za ka gan shi gauraye da jini ba ko wani abu da yake cikin cikin waɗannan dabbobi, sai ya fito tsaftatacce fari kal, ga garɗi ga daɗi, misali ana shan shi. To a aljanna akwai nono wanda yake ba irin na duniya ba ne, Allah kaɗai ya san yadda yake. To amma nono ne wanda yake lafiyayye mai daɗi, launin shi bai canjawa, bai lalacewa, Allah ya tanada ga 'yan aljanna. Wannan bawan Allah Ibrahimu Taimi ya misalta cewa gashi nan yana sha daga waɗannan ƙoramu na aljanna daban-daban. Sannan kuma ya misalta kanshi cewa gashi nan a cikin aljanna Allah ya ba mu labarin cewa a cikin aljanna akwai hurun ain, akwai mata waɗanda yake Allah ya yi su da kyawawan idanuwa da kuma kyawun sura da kyawun halitta, waɗanda yake Allah ya tsabtace su, masu tsarki ne, ba su fuskantar irin abubuwa na naƙasu da abubuwa na al'ada da matan duniya suke fuskanta. Allah ya ba mu labarinsu. Allah yake cewa shekarunsu kusan ɗaya ne, kuma 'yan mata ne. Allah ya tanaje su ga bayan shi da suka mai biyayya. Saboda haka sai musalta kan shi cewa gashi nan tare da waɗannan mata nashi da Allah ya mallaka mashi su a aljanna, kuma yana wato samun fa'idanta, yana samun alkhairai na ni'ima tare da waɗannan wato mata nashi. Shine yake cewa wa u'aniqu abkaraha, matan aljanna kenan. Bayan da ya haka to kaga ai ni'ima ta kai ni'ima. Na farko yana ci daga 'ya'yan itatuwan aljanna, na biyu yana sha daga ƙoramu na aljanna, sannan kuma ga iyalai kusa da shi, hurun in. Sai ce thumma mathaltu nafsi fin nar. To daga nan kuma sai na zo na musalta kaina cewa gani a wuta, Allah ya tsare mu. Akulu min zaqumiha, gani nan ina ci daga waɗannan itatuwa masu ƙaya masu muni na azaba wanda Allah ya tattala a cikin wuta, Allah ya tsare mu. Laysa lahum ta'amun ɗin nan illa min dhari'.
Abincin 'yan wuta. Yake cewa sai na ga gani nan kaman a cikin wuta ina ci daga waɗannan abubuwa. Kaga azaba ta kai azaba, Allah ya kiyaye mu. Akwai darasin da yake so ya koya mana. Sannan kuma wa ashrabu min sadidiha, sai ga gashi yana sha daga ruwan kurji, daga ruwan gyambo, wanda Allah ya ba mu labari yake cewa ana shayar da kafirai. Wa yusqa min ma'in sadid, za a dinga shayar da 'yan wuta daga wani ruwa wanda yake ruwan kurji, Allah ya kiyaye mu. Sannan kuma yake cewa sai na masalta kaina u'aliju salasilaha wa aghlalaha, sai na masalta kaina cewa gani nan ina fama da wato sarƙa na aljanna, sari da sasari, wa aghlalaha. Sannan kuma na masalta kaina gani nan ina cikin wato mari a aljanna, Allah ya kiyaye mu. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari cewa a cikin wutan nan akwai waɗannan abubuwa da za a azabtar da 'yan wuta da su, Allah ya kiyaye mu. Wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad. A ranar kiyama Allah yake cewa za ka ga masu laifi a ɗaure cikin maruruwa da sarƙoƙi. To wannan bawan Allah yake masaltawa cewa kaman shi ne haka. To sai kasance yana wannan misalin yayi na aljanna kuma ya zo yayi na wuta. Yana kammala haka sai ya dawo ga kanshi yake cewa ya nafs, ya ke rai, ma'ana yana magana da kanshi kenan, zai ma kanshi hisabi. Ayu shay turidin, yake cewa ya raina menene kike so a cikin waɗannan abubuwan, wancan na farko na neman aljanna ko wannan azaba na wuta? Da ya dawo ga kanshi sai yake ba kanshi ansa, sai ran shi misali ta kaddara cewa kamar ita ce a wannan wutan nan misali. Wani ansa ne za ta ba shi ran shi tunda tana cikin wuta cikin azaba? Sai ran shi take ce mushi uridu an arudda aw uridu an uradda ila dunya, lallai ina so a dawo da ni duniya fa a'mal salihan, domin ne aiki na ƙwarai. Kaga abin da ran shi ta bashi ansa kenan. To nan take sai ya dawo ga kanshi cewa to wannan abun shine abun da zai faru idan mutum bai yi aiki na ƙwarai bai yi wa kanshi hisabi ba har ya mutu ya tafi lahira, alhali ba zai iya dawowa ba. To menene zai sa gashi a cikin duniya din ya gyara aikin shi tun kafin wancan lokacin? To kaji shi kuma irin darasi da ya ba mu da hikimar shi, wanda wannan abu ne mai matuƙar kima kuma akwai darasi a cikin shi. Ibnul Jauzi a cikin littafin Sifatu Safwa ya kawo wannan labari. Sannan akwai wani shi kuma, shi ma ɗin bawan Allah ne daga cikin marawaita hadisai, wanda shi ma ɗin ya shahara, mai suna Maimun ibn Mihran, Allah ya mushi rahama. Yake cewa la yakunu rajulu min almuttaqina hatta yuhasiba nafsahu. Mutum ba zai taɓa kasancewa daga cikin masu tsoron Allah ba har sai ya dinga wa kanshi hisabi. Ashadda min muhasabati sharikihi, ya kasance yana yi wa kanshi hisabi fiye da yadda yake ma wani abokin shi wato hisabi, yadda yake kula da abubuwan wani. Mutum ba zai zama cikakken mai tsoron Allah ba sai ya zama ya siffanta da wannan sifa mai daraja. To kuma wannan yana nuna mana wato irin abubuwan da muke kai wa'yansu lokuta bai dace ba. Za ka ga mutum wato ya shagaltu da ɗan uwan shi, shi kuma ya manta da kanshi. Yana da ido na ganin cewa wane yana kaza, tana da ido na ganin cewa wance tana kaza, to amma ita kila tana irin wannan abin da waccan take yi ko fiye, ba ta ƙoƙari ko baya ƙoƙarin ya gyara kanshi, ba mu ƙoƙari mu gyara kanmu. Wannan kaga matsala ne. An fi so kai din ka so kanka sosai gurin hisabin nan, ka yi ma kanka hisabi yadda ya kamata, kada ka damu da wani, shi wani ka mushi nasiha domin ya gyara, kuma ka so din ya gyara, shine cikan imani. To amma kada ya kasance ka kai matsayi na aibanta wannan, kana bibiyan shi, kana bibiyan surrorin shi, kana wani mutumin banza ne, kaza da kaza kaza da kaza. Kila wasu abubuwan da yake yi wato kai ne baka fahimta ba, ba laifi ba ne, kila kuma laifi ne. To sai ka mai addu'a kuma ka mai nasiha ya shiryu. To amma kai ma din kuma ka kula da kanka, ka gyara tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Yake cewa mutum bai zama cikakken mai tsoron Allah har sai ya kasance ya tsayu a kan shi, yana kan shi hisabi, ta yadda zai san wato hatta ya'lam min aina mat'amuhu, mutum ya san daga ina ne abincin shi yake zuwa, shin abincin shi daga halal ne koko daga haram. Sannan kuma ya san Daga ina ne, min aina malbasuhu, abin da yake sawa haram ne ko halal. Sannan ya san min aina mashrabuhu, abin shan shi halal ne ko haram. Domin waɗannan abubuwan gabaki ɗaya duk wanda yake ta'ammuli cikin haram da su, abincin shi haram, tufafin sawan shi haram, abin shan shi haram, to manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana da cewa ba za a karɓa addu'a shi ba. Kamar yanzu cikin wannan mutumin nan da ya zo yana yawaita tafiya, ga gashin kan shi buzu-buzu, ga abubuwa, kuma abincin shi haram ne, abin shan shi, manzo yake cewa to ya za a amsa addu'ar shi? To wanda yake haka ba za a karɓa addu'ar shi ba, sannan kuma zai yi asara. Ya kamata ya ƙoƙari ya gyara mai irin wannan hali, Allah ya kiyaye mu. Wannan bayani shi ma ya zo a cikin littafin na Ibnul Jauzi na Sifatu Safwa. Wannan a taƙaice shine abin da ya shafi maganganu na magabata na ƙwarai akan yi kai hisabi. Ga wanda yake so ya ƙara komawa ga wannan littafi domin ƙara samun wato haske da irin koyarwa ta magabatanmu na ƙwarai, yana iya komawa ga wannan littafi domin ƙara samun bayanai. Daga cikin muhimman abubuwa da wato yi kai hisabi ke ɗauke da shi da kuma amfani da mutum yake samu sakamakon siffantuwa da wannan aiki na zuciya mai daraja mai kima, shine mutum zai san aibobin shi domin ƙoƙarin gyara gare su, kuma zai gano cewa ya yi Allah laifi, kuma zai ƙoƙarin tuba, kuma zai gano ga aikin da ya ƙila ya gajiya a ciki, ya yi ƙoƙari ya gyara. Wani yana daga cikin fa'idoji da yi kai hisabi yake gadarwa kuma yake haifarwa da mutum. Abu na biyu shine sanannen abu ne cewa ɗan adam dai mai kuskure ne a kodayaushe. Kuskure imma manya ko kuma ƙananan laifuka da kan gudana su wakana yau da gobe nan da can. To abin da kawai zai zama hanya da mutum zai samu waraka, Allah ya yafe mushi irin waɗannan laifuka, shine ya dinga yi ma kanshi hisabi, sai ya dinga gano irin laifukan da ya yi domin ya koma ga Allah ya tuba, sai ran shi ta tsarkaka kuma ya samu bunƙasa na imani. Sannan wato da yi wa kai hisabi a koda yaushe, musulmi zai tsira daga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Azabar nan ta duniya ce ko ta lahira ce ko ma azabar kabari. Duk idan mutum yana komowa ga kanshi tsakanin shi da Allah, yana wa kanshi hisabi, to ana sa rai zai samu tsira bi iznillahi ta'ala. Don ko azaba ce ta zo, Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari ga waɗanda suka siffantu suke aiki na ƙwarai, suke wa'azi kuma suka kare kansu, to azaba insha Allah in ta zo ana tseratar da su yawanci. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari game da waɗannan mutane na wato Annabi Musa da aka hana su su yi kamun kifi. Wasu suka ƙi yin wa'azi, wasu kuma suka yi wa'azi, wasu kuma suka kama kifin. Aka halakar da waɗanda suka kama, waɗanda suka yi wa'azi Allah ya ce fa'anjainal ladhina yanhauna ani su'i, Allah ya tsiratar da waɗanda suke hana wannan mummunan aikin, su kuma waɗancan ba a ba mu labari ba. To kaga babban hanya ta samun waraka da tsira daga azabar Allah in za ta sauka tun a nan duniya ma balle a kiyama, shine mutum ya yi ƙoƙari yana ma kanshi hisabi kuma yana wa'azi, yana tunatar da mutane akan bin hanyar Allah, yana wa kanshi wa'azi a karan kanshi, sannan yana ma mutane wa'azi. Sannan da dama ɗan adam yana da wani irin wayo wanda yake kuma rashin wayo ne. Zai kasance yana duba irin haƙƙin shi, wai yana gani cewa Allah fa ya kamata a ce ya yi mushi kaza, amma Allah bai mushi ba, to ya aka yi haka, Allah baya so na ne, ya ba wani, ya ba wancan. Bai san Allah yana da hikima cikin abubuwan shi ba. Wani kila idan aka bashi sai ya kafirce, ya fanɗare, ya zama fasiki. Wani kuma za a iya bashin ba zai wani abu ba, amma dai cikin hikimar Allah, Allah ya zaɓi ɗin ya bar shi a haka, don duk abin da Allah yake yana yi da hikima ne a cikin hukuncin shi. To wani ƙila wannan abin da aka hana shi saboda wani laifin shi ne tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki, da zai gyara to sai Allah kuma ya bashi wannan abu. To mun da dama mutum yakan rasa wani abu na alkhairi saboda laifin da yake yi. To mutum a daidai wannan lokacin galibi sai kaga shi dai kawai ba a bashi kaza ba, bai tuna shi kuma tsakanin shi da Allah menene yayi wa Allah da kila Allah ya hana shi wannan abu, sai ya manta. To da dama Idan mutum yana tunani, yana koma ga Allah, yana kan shi hisabi, zai gano cewa akwai wasu haƙoƙin Allah da ya sakaci ya yi wasa da su. Kila shi ya sa Allah ya jarabe shi. Ya zai ƙoƙari ya gyara saboda Allah ya buɗa mushi cikin al'amuran shi. Kuma jarabawa ma ga bawan Allah musulmi mumini abu ne da ake so. Tun a duniya aka jarabe ka, akwai alamar cewa za ka dawo ka gyara. In kuma jarabawa ce wadda ta dawwama misali, to ka sani cewa baka yi asara ba. Allah yana kankare maka zunubanka ne, ya baka lada mai girma, ya ɗaukaka darajarka a ranar gobe kiyama, ya baka aljanna shi. To saboda haka mutum a kodayaushe dai ya dinga kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki, amma ba zai samu haka ba sai idan yana koma ga kanshi, yana gano cewa na kasa a wannan guri, kaga ko akan wannan Allah zai jarabe ni, ya kamata in yi ƙoƙari in gyara. Sannan wato mumini a kodayaushe wato yana ƙoƙarin yin muraƙaba, yana gadin kanshi, yana tsaye a kanta. Kamar yadda kasancewa wani za a zo a tsaya a kan shi, kila mai laifi ne, a ce an tsaya kan shi duk shige da ficen shi ana kallo don kada ya kubce ya gudu. Ko yaro misali da kake da shi misali, ba za ka ƙyale shi ya fito balle ya ɓace saboda bai da wayo. To ka kasance ka yi tsaye a kan kanka, kada ranka ta ɓace ta yi wani guri da za ta je ta shiga cikin wato fushin Allah. Kana yi wa kanka hisabi. Mumini haka yake kasancewa a kodayaushe. Kaga zai dinga miƙar da kanshi kenan, zai dinga mata nuni zuwa ga alkhairi, ya kasance ya zama jagora ga zuciyar shi. Zuciyar shi ta kasance za ta dinga zama tana mai ishara zuwa ga aikin alkhairi, ba wai ya dinga bin son zuciyar shi ba yana barna. Sannan kuma mumini na ƙwarai zaka ga yana training ga ran shi ta saba da ayyuka na alkhairi da kyautatawa. Saboda haka wato ba a taɓa samun cikan wato muraƙaba, ka ji tsoron Allah, kana gadin kanka, kana abin da Allah yake so da ayyuka na ƙwarai, in ba ta hanyar wato yi ma kanka hisabi a koda yaushe ba. Allah ya samu dace. Yi wa kai hisabin nan wato nau'i biyu ne ya kasu. Akwai nau'i na farko, wancan bayani da muka yi akan muhimmancin ko kuma yi wa kai hisabi da muke ƙoƙarin bayani yanzu, wato na ce ya kaso kashi biyu. Ibn al-Qayyim a cikin Ighathatul Lahfan shine ya wannan bayanin, yake cewa kaso na farko shine mutum ya yi wa kanshi hisabi kafin ya aikata wani aiki. A yayin da kake shirin za ka yi aiki, to lallai ne ka tsaya ka nutsu, wannan aikin da za ka yi, shin dan Allah za ka yi? Mataki na farko ma, wannan aikin alkhairi ne ko sharri? Idan sharri ne, to bai kamata ka yi ba kenan, ka nisance shi. In ko na alkhairi ne, to shi kenan, dan ya zama na alkhairi ba shi kenan za ka shiga ba, sai ka tsaya ka gani shin dan Allah za ka yi, ka yi wa kanka hisabi tsakaninka da Allah. In ya kasance dan Allah za ka yi wannan aikin, to ka je ka yi aikin nan, ka nemi ladan Allah Maɗaukakin sarki. In ko ya zama kana da wani tunani na cewa za ka burge mutane ko a yabe ka, ma'ana ba dan Allah ba, to lallai lallai ka yi ƙoƙari ka gyara niyyarka. Idan ka kasa ƙoƙarin gyara niyyarka, abin da ya fi zama maka alkhairi, to kawai wannan abin ka bar shi. So kaga ibadu da ya zamana ba za ka bar su ba, salloli da sauransu waɗanda yake dole ne a kanka, to dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya saba da ikhlasi. Abubuwa na karance-karance na karatun Alƙur'ani, mutum ya saba da ikhlasi a ciki. Ka gano cewa Allah shine mafi girma, shine wanda zai baka abin da kake nema na lada. Dan adam miskini ne, ba shi da wani abu da zai baka, ko da ya ce ka iya, wannan ba komai ba ne gare ka. To abu ne mai daraja mu yi ƙoƙari mu san wannan, mu fuskanci Allah cewa shine zai iya ba mu komai, kuma mu fuskance shi cikin al'amuranmu na yau da kullum. Yake cewa wannan yakan zo ne kafin mutum ya aikata wani aiki. Sannan bayan an aikata wannan aikin, akwai nau'in hisabi da za ka yi wa kanka. Sai ka duba ka gani wannan aikin da ka yi, shin yaya ka yi shi? In aiki ne na ƙwarai, ka yi shi don Allah, ka tabbatar da haka, sannan kuma ka yadda ake so, koko ba ka yi shi yadda ya kamata ba, ya kamata ce ka ƙara. Kaga sai ka shirya a daidai wannan lokacin da kakin Allah ya kai maka rai, in za ka sake ka yi don Allah, ka kyautata shi.
In ko ka yi aiki na sharri, ma'ana tun a matakin farko baka faɗa ko ba har ka je ka aikata, sai ya kasance ka yi wannan aikin. Bayan ka aikata shi, matuƙar kana numfashi, to kana da dama na komawa ga Allah ka tuba, ka yi kanka hisabi. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana cewa qul ya ibadiyal ladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Ya ku bayina da kuka yi wa kanku barna, kada ku ɗebe tsammani daga rahamar Allah, lalle Allah yana gafarta zunubai ga baki ɗaya, lalle shi mai gafara ne mai rahama ne. So kaga koda bayan ka yi aiki in na sharri ne ba a so hakan ba, to sai ka yi ƙoƙari ka riski wannan aikin ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki sai ka gyara. Sannan bayan ka aikata aiki har ila yau Ibnul Qayyim yake cewa ana buƙata ka yi kanka hisabi a aikin da kai wanda yake shi ɗin ma aiki ne wanda yake na mubahi ba na wajibi ba ne. Shin wannan aikin da kai haka kurin kai shi sakaka koko ka yi niyya ta ƙwarai akan wannan aikin? Idan kai niyya ta ƙwarai akan wannan aikin wanda yake ba na wajibi ba ne, sai ka ga ka samu lada gurin Allah Maɗaukakin sarki, ka ƙara samun babban rabo gurin shi. A koda yaushe dai abin da ake so ga bawan Allah musulmi mumini shine kasance ya lizimci yi wa kanshi hisabi a koda yaushe, yana waiwaye, yana gano abubuwan da ya gajiya a ciki, bai yi yadda Allah yake so ba, don ya yi ƙoƙari ya gyara, domin wato ba shi da wani lokaci a cikin rayuwar shi in ba wannan lokacin da yake tare da shi ba. Kuma duniyan nan dai ita ce gurin da ake aiki a karɓa. Da zarar an ce mutum ya riga ya bar duniyan nan, to shi kenan fa ba shi da wata dama da zai iya dawowa duniya. Waɗanda suka mutu suka bar duniyan nan, wato da damansu suna wato nadama, imma bayan Allah na ƙwarai, imma waɗanda ba na ƙwarai ba, kowanne zai dinga tunanin cewa in na ƙwarai ne zai tunanin ina ma dai samu dama ya dawo duniyar domin ya gyara abubuwan da bai yi su daidai ba, ko kuma gurin ayyuka na ƙwarai bai yi su sosai ba, don ya dawo ya ƙara samun lada. Saboda in mutum ya mutu aikin shi ya yanke dama ga baki ɗaya. In ko ba na ƙwarai ba ne, waɗanda dama a duniya sun yi barna ne, za su ciji yatsa a ranar gobe kiyama su ce ina ma dai falau anna lana karratan fanakuna minal mu'minin. Za su ce ina ma dai muna da wata dama, muna da dama da za mu dawo duniya mu zo mu sake yin wani aiki mu zama daga cikin bayan Allah na ƙwarai. Ba za su samu wannan dama ba. To Alkur'ani ya kawo mara irin waɗannan labarai na gaibi waɗanda yake a lahira ne za su faru, wasu a kabari, ga sunan Allah ya kawo mana saboda mu amfana, mu da muke da sauran numfashi muke tafiya muke kai da komo, domin mu san cewa in fa muka yi sakaci to wanda ya mutu ya tafi shi ma ɗin zai iya wannan tunanin. To kuma wannan abu bai yiwuwa sai da taimakon Allah da dacen Allah. A kodayaushe muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gyara ɗabi'unmu, kuma ya gafarta mana laifukanmu, ya sa mu yi kyakkyawan amfani da lokacin da Allah ya ba mu da kuma lafiyar da Allah ya ba mu da dai sauran abubuwa na ni'ima. To kuma lokacin da aka ɗeba wa wannan shiri ya kawo wato ƙarewa, a nan ne nake gani za mu yi sallama. In Allah ya so ya yarda sai wani lokaci kuma za mu sake haɗuwa in Allah ya ƙaddara domin ɗorawa akan wannan darasi namu na a'malul qulub. Muna fatan Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wadda in ta kyautatu aikin zuciya, wadda in ta kyautatu dujiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. Dujiki ya kyautata, annabi ya faɗa a hadisi. In ta gurɓata jiki ya gurɓata gaba ɗai. In ta gurɓata